To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A taron kolin da ƙungiyar tsaron ne take yi a birnin Madrid, Amurka ta ce za ta faɗaɗa aikace-aikacenta na soja a faɗin Turai sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Za mu kuma je jamhuriyar Benin a yammacin Afirka, inda hare-haren ta'addanci ke karuwa a iyakokin ƙasar. A Spain ana muhimman shawarwari game da makoman NATO ta fuskar dabarun yaƙi, yayin da shugabannin ƙawancen suka yi alkawarin kawo cikakken goyon baya ga Ukraine. Sun hitar da sanarwa inda suka sha alwashin ƙara hoɓɓasa wajen kawo goyon bayan ga ƙasar ta fuskar siyasa da kuma tallafi. Mahalartan su kuma sake yin Allah wadai da Rasha wadda ta haddasa bala'in. Shugaba Biden kuma ya ce Amurka za ta faɗaɗa aikace-aikacen sojanta a Turai. Ga rahoton Sani Aliyu.
Nunin haɗin kai ga shugabannin ƙawancen soji mafi ƙarfi a duniya, mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine ya kifar da shirye-shiryen ƙungiyar tsaro ta NATO, ya kuma tilasta mata ɗaukar wani sabon shirin kariya. Shugaba Biden zai yi ƙari matuƙa kan sojin Amurka a Turai, abinda zai haɗa da jiragen yaƙi na ruwa da na sama da kuma dubban ƙarin soji zuwa Romania.
We're going to approve a new NATO strategic
Za mu amince da sabuwar manufar shirin NATO da ke jaddada haɗin kai da ƙudurin ƙawancenmu na kare kowane taƙi. Sannan sashe na 5 baya taɓuwa. Abin da muke nufi kenan idan mun ce duk wani hari a kan ɗayanmu hari ne a kan dukkaninmu da kuma kowane taƙi.
every inch.
Ƙungiyar ta NATO na kusa ga samun sababbin wakilai biyu, Finland da Sweden, abinda zai ƙara rundunonin soji biyu na zamani a cikin ƙawancen bayan da Turkiyya ta janye adawarta da shigar su. Tun da farko, Rasha ta yi gargaɗin cewar akwai matakin da za ta ɗauka.
Vladimir Putin was hoping that he would be getting less NATO on his western front as a result of his unprovoked illegal invasion of Ukraine.
Vladimir Putin na fatan cewa zai rage samun ƙasashen NATO daga yammacinsa sakamakon mamayensa na tsokana wanda baya kan ƙa'ida a kan Ukraine. An tabbatar masa ya yi babban kuskure, yana ƙara samun ƙasashen NATO.
He's been proved completely wrong. He's getting more NATO. This is a historic summit in many ways, but we've already got two new members coming in, Finland and Sweden.
Wannan taro ne mai tarihi ta fuskoki da yawa, to amma tuni mun samu sababbin wakilai biyu da za su shigo, Finland da Sweden, wani gagarumin matakin ci gaba ga ƙawancenmu.
A huge step forward for our alliance.
Ƙasa da shekaru 3 da suka wuce, shugaban Faransa Macron ya bayyana cewar kusan NATO ta mutu, to amma yaƙin Rasha da Ukraine ya zaburar da wannan ƙawance tare da bashi wani sabon ƙuduri.
We meet in the midst of the most serious security crisis we have faced since the Second World War.
Mun haɗu a tsakiyar matsalar tsaro mafi girma da muka fuskanta tun yaƙin duniya na biyu.
And we see that allies are
Mun kuma ga cewa ƙawaye na iya nuna haɗin kai. Mun ga wani ƙawance da ke mayar da martani ta ƙwaƙƙwarar hanya da kuma haɗin kai.
able to demonstrate unity, that we see an alliance which is responding in a strong and unified way.
Babbar kalmar da ke zagayawa a wannan taron kolin na NATO ita ce haɗin kai. Dukkanin wakilan ƙungiyar 30 na son nuna haɗin kai don nuna goyon bayansu ga Ukraine da kuma yin tir da mamayen Rasha. To amma a asirce akwai bambancin ra'ayi. Ba kowace ƙasar ce ke da shirin tsayawa kan matsayar ƙungiyar na ganin an fatattaki dukkanin dakarun Rasha daga baki ɗayan Ukraine ba. Akwai wasu waɗanda za su ganin an cimma daidaiton da zai kai ga rashin ƙarashe wannan yaƙi.
Цілі Росії. Не один рік вона погрожувала розпочати війну.
To za ku iya samun wasu bayanan akan taron na NATO da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. An kwashe kwana 2 ana zanga-zanga a Accra, babban birnin Ghana, kan tsadar man fetur da kuma tsadar rayuwa da kuma wani sabon haraji. Yau galibi an yi zanga-zanga cikin lumana akasin jiya, inda 'yan sanda suka yi amfani da barkonon tsohuwa da kuma misan ruwa a lokacin artabu da mutanen. Ƙungiyar Arise Ghana ce ta shirya zanga-zangar ta kwana 2. 'Yan sanda a Ethiopia sun ce bama-bamai sun fashe a wasu wurare huɗu a birnin Bahir Dar na arewacin ƙasar. Ba su bayyana cewa an ritsa da wani ba, to amma in ji su an kama mutane shida da ake zargi da hannu a lamarin. Zaman ɗarɗar ya ƙaru a dukkan yankin Amhara bayan hukumomi sun ƙaddamar da farmaki akan wata ƙungiya mai ɗauke da makamai. Wata kotu a Faransa ta zartar cewa 19 daga cikin mutane 20 da ake zargi da hannu a hare-haren ta'addanci a birnin Paris a 2015 sun aikata laifin.
A nan gaba za a bayyana hukuncin da aka yanke musu. 'Yan bindigar sun hallaka mutum 130 a faɗin babban birnin Faransar. Kamar kuma mu je jamhuriyar Benin, inda ake ƙara nuna damuwa kan yanayin tsaro. A ƙarshen mako an kashe mutane biyu, wani na uku kuma ya jikata a harin da aka kai wa wani ofishin 'yan sanda a arewacin Benin ɗin. An kashe biyu daga cikin maharan. Ƙasar na fama da hare-hare musamman a yankunan da suka yi iyaka da Burkina Faso da kuma Nijar. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Clarice Fortune.
Hannayensa na rawa. Wannan injiniyan bataliyar sojojin na ƙoƙarin tono wani abu mai fashewa. A yanzu kuma dole ne ya kwance shi.
Quelles sont les mesures que vous avez prises pour aller?
An kauce wa haɗari, wannan dai wani atisaye ne kawai, amma barazanar wannan sabon makamin da aka zaɓo na mayaƙan jihadi abu ne da yake zahiri sosai. Kamar ga waɗannan mazajen waɗanda ake karramawa bayan mutuwarsu, sojojin da suka kwanta dama a arewacin Benin bayan motarsu ta bi ta kan wani abun fashewa. Bayan an samu fashewar, sai kuma aka ɗana wa gawawwakinsu bam. Yana ɗaya daga cikin hare-haren da 'yan ta'adda suke ta kaiwa tun Mayun 2019, a lokacin da aka sace wasu baƙi 'yan yawon buɗe ido Faransawa biyu a gandun dajin Pendjari da ke iyaka da Burkina Faso. An kuma kashe wani ma'aikacin gandun dajin da sojojin ruwan Faransa biyu daga rundunar ƙasar ta musamman a lokacin aikin ceto. A yau, gabaki ɗaya yankin arewaci na fuskantar barazana, wani yanki mara tsaro a kan iyakar Nijar da Najeriya da Burkina Faso.
Les forces de défense et de sécurité.
An jibge dakarun tsaro a arewacin yankin domin su yi iko da yankin, sannan domin su sa ido a kan layukan iyakokinmu. Mun kuma murƙushe su ta hanyar yin kame da kuma ta hanyar kwance makaman da aka gano a yankin.
Qu'on a perquisitionné sur notre territoire.
Rundunar sojin Benin ta mai da martani ta hanyar kaddamar da farmakin Mirado da kuma haɗa kai da ƙoƙarin da ƙasashe makwabta ke yi. Idan ɗaukar matakin soji shine babban martanin da za a mayar ga ta'addanci, to dole ne kuma gwamnatin Benin ta magance wasu matsaloli, misali samar da ayyukan yi ga matasa. Ga waɗannan al'ummu, waɗannan iyakokin dama ce gare su saboda cinikayyar da ake yi a yankin. Dalilin kenan da yasa ake shan wahalar samar da tsaro kan iyakoki, sannan kuma shi yasa aikin da dakarun tsaro ke yi yake tattare da sarƙaƙiya.
La menace à laquelle le Bénin fait face, en tout cas dans ses frontières, dans sa zone septentrionale.
Barazanar da Benin ke fuskanta a cikin iyakokinta a wannan yankin na arewaci barazana ce da ake samu ta fuska biyu. Barazanar na zuwa ne daga Burkina Faso, ƙasar da babu tsaro, sai kuma jamhuriyar Nijar wacce ke fama da rashin tsaro a duka iyakokinta. Muna da wani irin sake a wannan yankin, abin da ya sa barazanar da kuma matsin ke kaiwa ga Benin. Muna da rauni, shi ya sa Benin ke fuskantar wannan barazana.
Il ne faut pas occulter un peu l'interconnexion donc de tous ces facteurs-là.
Mijin Elizabeth, Laftanar ne. An kai hari inda yake aiki a yankin Poga wasu 'yan makonni kafin Kirsimetin 2021.
Na tambayi kaina, me ke faruwa? Da gaske ne mijina ya mutu? Kanal ɗin bai ce komi ba, sai ya ce ki daure, komi zai yi daidai.
Babu wanda zai iya hasashen yadda ta'addanci zai daina yaɗuwa.
Idan na ce ina isasshen barci, to na yi ƙarya. Ina jin na yi rashi sosai a rayuwata saboda rasuwarsa.
Amma ga Elizabeth, wani abu ɗaya da yake da tabbas shine makomarta za ta kasance ba tare da Kanar Calvin Inda ba.
To a ɓangaren wasanni kuma, Caroline Garcia ta Faransa ta yi waje da Emma Raducanu a zagaye na biyu na gasar tennis ta Wimbledon. Raducanu ya shekara 19 'yar Birtaniya ta sha kashi ne a hannun ta 55 a duniya. Raducanu bata lashe wasanni ba a jere a wata babbar gasa tun bajintar da ta nuna bara a gasar Amurka. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.